A masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu muna tare da wani matashin ɗan jarida wanda an ce waƙa a bakin mai ita tahi daɗi. Mai girma babban bako, za mu so ka fara gabatar mana da cikakken sunanka da kuma tashar da kake aiki.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Aminu Alhussein Amana, kuma an fi sani na da Aminu Ɗan Kaduna Amanawa, kuma ni ma'aikacin jarida ne a gidan rediyon Vision da ke a Sokoto.
A kai da ke aiki a Vision FM da ke Sokoto, ga ka a jihar Zamfara. Shin ziyarar aiki ce ka zo a jihar Zamfara ko kuma a ziyara ce kawai ta sada zumunci ga mu 'yan uwa da abokan arziki?
To ka san shi aikin jarida ko kuma ɗan jarida, wai ganin shi a gure ba abin mamaki ba ne. Kasantuwar ko ina ma zai iya zuwa neman labari, ga kuma abokanan arziki da ake haɗuwa da su ana zumunci, ko kuma an daɗe ana ta tattaunawa amma kuma ƙila an daɗe ba a haɗu ba. So ziyara ta dai a jihar Zamfara yana daga cikin ziyarar aiki da kuma ganin 'yan uwa da abokan arzikin da aka daɗe ba a haɗu ɗin ba.
Za mu so mu san kaɗan daga cikin tarihin babban bakon.
To ni dai ba wani ba ne illa dai kamar da na bayyana masu sauraro farko, sunana Aminu Alhussein, kuma an haife ni a farko farkon shekarar 1990. Na yi karatun firamare ɗina da secondary duka a ƙaramar hukumar mulkin Dange Shuni da ke a Sokoto. Bayan na kammala na tafi kwalejin kimiyya da fasaha ta Umaru Ali Shinkafi, a lokacin ana kiranta da Sokoto State Polytechnic. Bayan na kammala na karanci wato ɓangaren aikin nazarin aikin jarida, wato diploma in mass communication. To bayan na kammala kuma na tafi cibiyar horar da na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa wacce ake kira Sokoto Education Development Trust Fund, inda na yi certificate kan ita na'ura mai aiki da ƙwaƙwalwa. Na yi diploma a kan ita ma na'ura ɗin mai aiki da ƙwaƙwalwa. Daga bisani kuma na yi certificate duk a wannan makarantar kan yadda ake gyaran ita na'ura da ƙwaƙwalwa. Bayan nan kuma na samu damar tafiya jami'ar mallakan jihar Sokoto, wato Sokoto State University, inda na karanci kimiyyar siyasa, wato political science. Na kammala na yi hidimar ƙasa ita a Nasarawa. To wannan dai a taƙaice takaitaccen tarihin yanayin karatu haka da sauransu.
To ya maganar iyali?
Ta yanzu ƙofa a buɗe take.
To a kai da ɗan jarida, ka yi ƙaramar diploma a ɓangaren aikin jarida, kuma kana ci gaba da aikin jarida. Me ya ja ra'ayinka na lokacin da za ka yi digiri baka koma ɓangaren aikin jarida ba, ka canza ban sashi?
To ka san shi aikin jarida dama abin da yake da buƙata na farko shi kan shi ra'ayin abun, ya zama na kana ra'ayin abun. Wannan shine mataki na farko kenan. A mataki na biyu ka samu wani ƙwarewa ko kuma takardar ƙwarewa. To kaga ai duk inda kake da diploma akan shi aikin jarida, ina ga duk wata dama da wata ƙwarewa da takardar ƙwarewar da kake da ita kana da ita. Illa dai shi digiri ɗin na faɗaɗa ne saboda an ce ilimi baya kaɗan. Kuma a lokacin da na nemi admission a jami'ar, an so a bani ko kuma an ce wanda ya karanci ila aikin jarida a bashi abin da ya shafi course ɗin nazarin halayyar ɗan adam, wato sociology. So ni kuma bana ra'ayin abun, na fi ra'ayin political science, wato kimiyyar siyasa, duk da ai yana da alaƙa da aikin jaridan. Menene politics? Ai magana ne da kai, siyasa ne, it's part of communication. Shi ma kaga duka yana da alaƙa da juna. So don haka wanda ya karanci political science ina ga ba abun mamaki ba ne da yana aikin jarida, duk da cewa yana da wani qualification akan abin da ya shafi aikin jaridar.
To Malam Aminu, kacokan yana da ra'ayin siyasa ne shi yasa ya karanta siyasa a jami'a, ko kuma dai zuwan ta ne kila kasancewar a kila a jami'ar babu gurbin karatun Ɓangaren aikin jarida?
Eto, gaskiya ko kaɗan, ni tun da nake a rayuwata gaskiya na bana ra'ayin siyasa ko kaɗan. Ban san abin da dai Allah zai yi zuwa gaba, amma dai ga yanzu gaskiya ni bana ra'ayin siyasa ko kaɗan. Kuma ko lokacin da na karanci abun, ai idan ka fahimci course in political science, course ne wanda yake magana akan ba wai siyasa kawai ba, akwai administrative, ɓangaren mulki, duk kuna wannan kwasa-kwasai da makamantansu, akwai tarihi da sauransu. So ni ba na ra'ayin siyasa gaskiya, ban dai san abin da gaba zai yi ba. Kuma ko lokacin da na nemi admission din, na so in tafi kila Jami'ar Ahmadu Bello ko kuma Bayero, su da suna mass communication. So amma kuma hali na rayuwa bai ba mu damar na tafi na yi wannan ba. Kuma dukkanin jami'o'in da muke da su, kila Sokoto State University ba sa course makamancin wannan, haka Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, haka su kansu makarantar kimiyya da fasaha ta Sokoto State Polytechnic, duka ba sa HND. So kaga kenan ina son in faɗaɗa abun, dole sai na faɗaɗa wani abu mai alaƙa da hakan. Duk da wasu na ganin cewa sociology ko kuma nazarin harshen Turanci, English, kusan suna da alaƙa da juna a kai haka.
A aikin jarida, kai ka same shi ko kuma shi ya same ka?
Babban magana. Eto, kamar dai da masu saurare suka sani, gaskiya tun da na taso nake da ra'ayin aikin jarida. Kuma ina ga duk wanda ya iya tunawa ya san suna Aminu Ɗan Kaduna Amanawa ta tura saƙonni a kafafen yaɗa labaran waje a can da, inda muke bayyana ra'ayi. Wannan kuma ra'ayin aikin ne ya ƙarfafa min shiga ko kuma tura saƙonni a irin waɗannan kafafen yaɗa labarai na wajen. So ko da na fara aiki da gidan rediyon Vision, gaskiya ina aiki da wasu kafafen yaɗa labarai na online inda nake musu rubuce-rubuce. Ba mantawa ina yi ma jaridu irin su Aminiya, Leadership da Rariya rubutu. Bayan wannan akwai shafukan yanar gizo da su ma nakan yi rubutu ko dai ba su labari, ko kuma akwai shafukan da suke keɓewa da ake kira ra'ayi, wanda mukan yi rubutu kuma sukan wallafa a wannan ɓangaren. Har dai zuwa lokacin da na nemi damar yin aikin sa kai, wato volunteer, a gidan rediyon Vision, aka bani dama na koyi aiki, kuma har aka ɗauke mu kuma muke ci gaba da cin ganiyar mu. Although lokacin da nake karatun aikin jarida, wato a Polytechnic, na yi irin wannan attachment ɗin da ake yi, na yi shi a gidan rediyon Rima a mallakin gwamnatin jihar Sokoto, inda a nan ma muka samu ƙwarewa da kuma ƙara sha'awar aikin ya shiga a kunnuwanmu.
A tun asali, me ya sa maka sha'awar aikin jarida?
To, abubuwa da yawa dai. Na farko dai, ko da na taso a gidanmu, idan zan fita makaranta sai in ji ana sauraron rediyo. To wannan shirin da nake lokacin da nake sanya kayan karatuna da kuma sauraron rediyon da ake a gida, wannan yake ɗan ƙarfafa min gwiwa na farko kenan. Na biyu, sai nake ga ai ɗan jarida kusan yana da daman da ba wanda yake da ita, wanda zai iya sa ya tallafa wa al'ummar shi ya kuma tallafa wa rayuwar shi, ta yadda kuma zai iya samun riba a nan duniya da gobe ƙiyama. Domin na san a lokacin, na san kafafen yaɗa labarai da dama sun yi rahotanni waɗanda suka samar da sauyi. Sai nake ga ok, tun da aikin nan ina ra'ayin shi kuma yin shi ba illa yake da ba, kuma idan na yi shi zai iya samar da sauyi har ma ka samu wata wani rabo ƙila gobe ƙiyama, to me zai hana in yi shi? Ko da na taso, irin mutane na ta cewa wane ka tafi aikin jarida, aikin lafiya, ka zamo likita wani. Duk da cewa na yi a secondary school ɗin, na kammala ne a ɓangaren sciences, amma wannan bai daƙushe min ƙwarin gwiwa na ba. Na ce dai aikin jaridan nan dai, jaridan nan dai.
A lokacin da ka hito ka fara wayau, a wace kafar watsa labarai ka fara saurari?
A to, gaskiya ba zan iya tuna ba, amma dai na san su dukkanin kafafen yaɗa labaran nan na waje da suka shahara, babu wacce da ke wuce ni ina saurara. Ban manta a lokacin da nake secondary school, a lokacin da nake tafiya nakan tafi da ɗan rediyo na a makaranta. Wani lokaci kafin mu je ana assembly, idan ina son in saurari labari, Sai in ƙi tafiya assembly nan, in tsaya a gefe sai na saurari labaran da nake son saurare. Kuma tun wannan lokacin dai sha'awa yake ta ƙara shiga aikin.
Ta shiga ranka.
Sosai.
Bari mu zo ɓangaren abin da ya shahi a manya-manyan kafafen watsa labarai. Na san duk wanda taso yana da sha'ani, yana da ra'ayi na aikin jarida, za zama to kila akwai wata kafar watsa labarai wadda zai ga cewa yana sha'awa ya ga watan wata rana ya yi aiki da ita. A Malam Aminu Ɗan Kaduna, ko akwai wata kafar watsa labarai da kake sha'awa, wadda kana tunani, wadda kana fata a watan wata rana za ka zama ɗaya daga cikin ma'aikatansu?
To, ka san duk abin da ka zamo a rayuwa a muƙaddari ne daga Ubangijinka. Amma dai ni ko da na taso ina da ra'ayi aiki da su. To amma dai ko yanzu zan iya cewa kwalliya ya biya kuɗin sabulu. Domin inda nake aiki an ban dama, kuma duk wata ƙwarewar da ake a waje iya gwargwado mu ma ana ba mu horo, kuma muna iya aikinmu a bisa tanadin dokoki na aiki. So ina ga ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
A yawanci dukkanin masu irin waɗannan saurare-sauraren rediyo kan to za ka ga cewa kila akwai wani ɗan jarida wanda ta yadda yake gabatar da aikinsa yakan zama kusan shi ne tauraro ko gwarzo mai saurare. Kai a cikin tsoffin ma'aikata na jarida da kuma masu yi a yanzu, ko akwai wani wanda kai kake ganin cewa kila da ke gudanar da aiki ne yana burge ka matuƙa gaya?
Gaskiya da akwai su. Kaga a lokacin idan ina kallon gidan talabijin na ƙasa NTA, ina kallon labaran su, akwai Muhammad Kudu Abubakar. Ina sha'awar rahotannin shi da ma yanda yake labarai. Idan muka je irin waje, kaga akwai irin su Ali Mustapha Sokoto, yana matuƙar burge ni inda suke gabatar da shirarwan su. A BBC ma za ka samu akwai irin su, musamman yin rahoto. Kaga ina sha'awar yanda Ibrahim Isa yake rahoto, kuma wannan yana daga cikin waɗanda har gobe ina matuƙar girmama su, domin yana ƙara min ƙwarin gwiwa. Kuma wannan rahoton da nake sauraro nashi kusan ya zama wata makaranta a gare ni na yin wasu rahotanni. Kusan in ce na daga cikin sirrin wasu rahotanni ƙila da masu sauraro suke jin mu ma muna ɗan kwaikwaya a kai da sauransu, da ma irin salon rufe rahoto za ka ga Muhammad Babalala, sashen Hausa na BBC daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru. To ire-iren su haka.
Malam Aminu, kusan yanzu akwai wani sauyi da ya shigo ga duniya wanda kullum akan yi faɗa tsakanin, ko kuma in ce wasu 'yan jaridu, musamman waɗanda na daɗe suna aikin jarida, suna yawan kokawa da cewa yanzu aikin jarida ya lalace. 'Yan jarida kusan sun koma a maroƙa, wanda ƙila a da duk waɗanda koyar da su za su ce ƙila ɗan jarida dama ba wai aikin jarida ana yi don a yi kuɗi ba ne. Amma idan kana aikin jarida za ka samu girma da ɗaukaka da suna, kuma za ka samu ƙila abin da aka ce ma ƙila ɗaukaka a ko'ina a duniya. To yanzu akwai, sai ka ga cewa akwai 'yan jaridu waɗanda kusan a wasu na kallon su a sunan mabarata. Ya kaka jin haka idan aka kalli wani 'yan jaridun kuma kai an kalle ka a matsayin ɗan jarida, ko wani abin na sosa maka zuciya?
Yana sosa min zuciya kuma baya sosa min zuciya. Because ita rayuwar nan dai sai an ci kuma sai an sha, kuma akwai buƙatun da na rayuwa ne dole sai an yi su. To sai ka samu kamar yadda ka faɗa lokacin ko a makaranta sai ka ji an ce shi fa aikin jarida ba a kuɗi da shi, suna ake da sauransu. To galibi irin matsalolin da ake samu, sai ka ga wasu kafafen yaɗa labarai sun ɗauki 'yan jarida ba sa iya biyan su, sai dai su ba su ID card. Wannan ID card shine jarin su. Me kake tunanin zai faru?
Dole za su shiga al'umma.
Dole idan suka tafi ɗaukar labari su tsaya jiran tsammani. Amma na yi imani duk wata kafar yaɗa labarai da ka san ta yi fice, ta yi suna wajen tsage gaskiya, to ba sa wannan. Za ka samu ma'aikatansu iya gwargwado akan biya su albashi su yi buƙatun kansu da makamantansu.
Amma bana tunanin mutum yana maka aiki baka biyan shi albashi, ko baka biyan shi cikin lokaci, ko baka biyan shi yadda ya kamata, kuma ka yi tsammanin wai ka hana shi irin wannan karɓar irin brown envelope haka da makamantansu. Saboda ci yake, sha yake, rayuwa yake, kuma dole sai an yi waɗannan abubuwan.
A kafafen sada zumunta da sun ka shigo a lokacin da baya-baya ɗin nan, na wasu 'yan jaridu, musamman tsofaffin 'yan jaridu, suna ganin cewa a waɗannan kafafe kamar sun lalata aikin jarida ne. Kai a matsayinka na matashin ɗan jarida, ya kake kallon kafafen watsa labarai irin na social media kamar irin su Facebook, YouTube, Instagram, Twitter da sauransu ga aikin jarida? Shin tarnaƙi ne gare su ko kuma taimaka masu suka yi domin ƙara inganta aikin jarida?
Sam sam sam, kafafen sada zumunta na zamani taimakawa aikin jarida yayi. Don kada ku manta, ai a wannan ƙarni da muke ciki na 21, muna ƙarnin da ake cewa globalization. Ƙarni ne da zan iya ce mishi in ba kai ba na wuri. Aikin jarida dama kullum yakan fito ne da sabon salo da sababbin abubuwa. Ka fahimta? So rungumar wannan kafafen sada zumunta shi zai ƙara tallafa maka. Ai Mai Biredi TV ɗin nan, wa ya san shi? Ta yaya ya kafu? Sai saboda kafafen sada zumunta. Kaga kenan kafafen sada zumunta tallafawa suka yi. Domin na san in ba dan da su ba, ƙila ba za ka zo ka samar da YouTube channel ɗinka ba, ka zo kana uploading abubuwa da sauransu. Saboda baka da ƙarfin ƙila buɗe gidan talabijin da sauransu. Kaga kenan sun tallafa na farko kenan. Na biyu, a da idan kana aikin jarida, abun ya canza. Da ƙila sai ka yi rubutu ga takarda, yanzu a wayanka za ka iya jiya ka ɗauka rahoto, ka haɗa rahoto, ka karanta rahoto, ka yi editing ɗin rahoto, ka kuma tura rahoto duk da wayanka na salula. A da babu shi. Na farko kenan. Wasu bayanai da kake samu saboda ƙila an tura ka jiha kaza a matsayin wakili, ba ka iya samun su sai saboda waɗannan kafafen sada zumunta. Kana ciki za ka ga wuri kaza abu kaza ya faru, kaga ya taimaka maka ka samu bayanai da kake buƙata. To ni ban ga wata illa da take da ba, sai dai irin 'yan abubuwan da ba a rasa ba, ganin yadda su ma irin kafafen yaɗa sada zumunta ɗin suka zamo kamar waje na baje kolin labaran ƙanzon kurege da labaran da ba na gaskiya ba da makamantansu. Although irin waɗannan kafafen yaɗa labarai za ka ga mostly ba wai kafafen yaɗa labarai da hukumomi suka san da zaman su ba. Domin na san ai kafin a duk wata hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa ta yi muku rajista, duk sai kun bi sharuɗa da ƙa'idojin da ya kamata a ce kun bi.
Idan mun ka kalli ƙila irin ƙara samun ci gaba da ake yi a na waɗannan kafafen yaɗa labarai, a musamman a kafafen sada zumunta, irin kafafen watsa labarai na waje za ka ga cewa suna mai da hankali a ga kafafen sada zumunta ɗin, kasancewar gare su saƙo hita da wuri ba kuma tare da an sa ƙila ƙayyadaddun lokaci da cewa dole sai lokaci kaza ba abu zai hita ba. Kuma saboda ƙila riƙe gaskiya da kuma ƙoƙarin ganin an tantance labari, za ka ga cewa idan abu ya faru a nan Zamfara, to ko da awa 2 ne, wani zai ce bari ya jira sai gidan wuri kaza sun buga labarin. Kaga kenan ne idan mun ka diba hanyar, akwai hanyoyin da aka bi domin tantance labari da waɗannan gaskiya a kai ne. Wani kira za ka, ko kuma in ce a matsayinka na ɗan jarida wanda ke aiki a wata kafar watsa labarai a Najeriya, ko akwai wata huɓɓasa da kake da ganin ya kamata kafafen watsa labaranmu na cikin gida su yi domin ganin cewa su ma sun bi zamani ya je da su ba?
Ai kamar yadda masu iya magana ka suka ce, zamani riga ne, kuma idan ya ɗinka riga ai dole a sanya ta. So ina ga ai ba sai ka faɗi haka ba, duk kafafen yaɗa labarai da ya zama na ba sa tafiya daidai da zamani, ai tun daga masu sauraro za ka ga sun bambanta. Domin ai kafafen sada zumunta nan suna 24/7 ne, suna aiki sa'o'i 24 a kwana 7 na kowane mako. Gidan talabijin ko gidan rediyo ƙila zai buɗe ne ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 12 na yamma. Akwai labaran da suke faruwa a lokutan da suka rufe. Kuma dama kafa yaɗa labarai duk da ta amsa sunanta, ta fi son a ce Duk wani labari ya fito, breaking news, ita ta fitar da shi. Wannan zai kara mata suna da martaba idan al'umma su haka kenan. Duk kafar yaɗa labarai da ta kasance ba ta rungumar zamani, to fa ina ga za a yi mata fintinkau tun a tashin fari.
Akwai matasa masu tasowa waɗanda ke son su zama 'yan jarida a rayuwa. Wace shawara za ka ba su?
To wallahi na ji daɗin wannan tambayan sosai, domin lokacin da ni kaina nake son zama ɗan jarida, na dage duk wani da ka san ɗan jarida ne, ina iyakacin ƙoƙarin in ƙulla alaƙa da shi ta yadda zai taimaka min da shawarwari ko hanyoyin da zan iya zama ɗan jaridar wanda har burina ɗin ya cika. So abin da nake ba masu tasowa, na farko dai shi ka sani aikin jarida abu ne da dole sai kana ra'ayin shi, ba ta yadda za ka yi shi in ba ka ra'ayin shi. Na farko kenan. Na biyu, sauraron kafafen yaɗa labarai, ya Allah na gida ne, na talabijin ne, na rediyo ko na ƙasashen ƙetare da makamantansu. Idan kana saurare, wannan zai ƙarfafa maka gwiwa ka kuma samu wani ilimi wanda ba makaranta aka koyar da shi ba, saboda ai rediyo ko gidan talabijin jami'o'i ne masu zaman kansu. Na biyu kenan. Na uku, ka rungumi zamanin nan. Duk abin da kake son sani akan aikin jarida, idan ka tafi shafin YouTube ko matambayi baya ɓata na Google, za ka samu bayani, kuma wannan zai taimake ka.
Daga ƙarshe, menene fatanka a rayuwa akan wannan aiki naka?
To, duk dai wani fata da mutum yake da me ya ce ya ga yayi nasara a dukkan abubuwan da ke tunkara ba. To fata na dai nasarori su ci gaba da bibiyar mu, kuma wannan aikin ya zama sanadiyar tsira a gare mu nan duniya da ma gobe kiyama.
To, muna godiya.
Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.